Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa a cikin sabuwar tashar mu mai suna Kannywood 247 TV, wacce za mu dinga gabatar muku da ƙayatattun labaranmu, wanda Abdulrazak Sabo ya rubuta wannan littafin mai suna Ɓatan Bakatanta, yayin da ni Hauwa Muhammad Sani nake gabatar muku da shi. A baya mun tsaya inda Binta ta shigo ɗakin, sai ta same shi zaune a kan gado, ƙafafunsa na lilo, ya yi tagumi, daga ganinsa ka san yana cikin tashin hankali. Sai ta ce, "Sannu da zuwa, baba." Sai ya dube ta ya ce, "Yauwa Binta, zauna a kusa da ni, dama akwai maganar da nake son in gaya miki." Nan take jikinta ya yi sanyi, sai ta zauna a hankali a kusa da shi ba tare da ta ce ƙala ba. Can bayan sun yi shiru na ɗan wani lokaci sai ta ce, "Baba, daga gani wani abu yana damun ka." Sai ya ce, "Ba ƙarami ba, maganar ki gaskiya ce, shi yasa nake neman ki." Sai ya yi shiru ya shafa kai, sannan ya ci gaba. "Dan Allah ke da uwarki ku yafe mini. Babu abin da zan iya cewa sai dai ku yafe ni." Kan wasan nan Binta ta ɓarke da kuka sharaf-sharaf tana cewa, "Don Allah baba, ka daina faɗin haka." Shi ma idanunsa nan da nan suka cicciko da ƙwalla. Sai ya ci gaba da cewa, "Dole in yi miki cikakken bayani akan halin da na shiga. Haƙiƙa ke da uwarki babu huɗubar da baku yi ta in yi haƙuri da halin da nake ciki kafin wannan buɗin ba. Amma sai na ƙi ji, na yi kunnen uwar shegu. To sakamakon hakan shi ya jefa ni cikin masifar da ta fi wancan halin muni da tsanani a kwatance. A kwatance wancan masifar bindigar ruwa ce ta wasan yara. Wannan masifar da nake ciki kuma kamar bindigar igwa ce a tekun Fasha." Sai Binta ta yi caraf ta ce, "To amma baba, ai na ga yanzu ka fi da kuɗi, domin na ga ka ƙara girman gida da kuma motocinka na shiga sun fi 20." Sai ya ce, "Ai ke yarinya ce, shi yasa ba za ki hango abubuwan da ke gudana ba. Waɗannan gidajen da motoci su ne abin da ake kira ta gina bata shiga ba. Shin ko baki lura kullum ramewa nake yi ba? Kuma baki lura yanzu na bar walwala da kowa? To ai masifa ce ta yi masifa." Sai Ɗalha ya ɗan dakata, ya duba sama, ya duba ƙasa, ya dubi Binta, sannan ya ci gaba. "Hanyar da nake bi nake samun wannan hamshaƙiyar dukiyar ƙazama ce. Na gaji da ƙazantar, so nake in fita daga ciki. Amma fa fita daga cikin wannan ƙazantar mutuwa ce. Sai dai ku yafe ni domin na yi kuskure na sa kaina cikin wannan masifar. Kuma na yanke shawarar fita daga ciki bayan na kwana da sanin cewa hakan ka iya jawo min halaka." Sai Binta ta daina kuka, ta goge idanuwanta, ta dube shi, tausayinsa ya kama ta. Sannan ta ce, "Shin baba, wace hanya ce ka bi, kuma waye zai kashe ka don ka daina bin ta? Shin kai kaɗai kake bin wannan hanya ko da abokanka? Me zai hana ka kai rahoton wurin 'yan sanda?" Da yake hankalinta ya tashi sosai kuma ta ƙagu, sai ta miƙe tsaye ta kama hannunsa da zummar su tafi wurin 'yan sanda kai rahoto. Da ya lura da ƙaguwar da ta yi sai ya ce, "Maganar ba ta 'yan sanda ba ce, domin da zarar na kai rahoto wurinsu babu shakka ba za su bar ni in dawo gida ba. Wannan al'amarin gobara ce daga kogi, ba abin da za a iya yi sai kallo. Amma a sannu zan yi miki bayani wa da waye a cikin magana." A halin yanzu dare ya tsala, sai Binta ta shiga cikin gida, shi kuma sai ya ci gaba da zama ya yi tagumi yana jiran abin da zai biyo baya. A wani ɓangaren kuwa Alhaji Musa da Alhaji Ɗan Marka ne ke wa shugabannin ƙungiya cikakken bayani akan abubuwan da Alhaji Ɗalha ke faɗi. Nan take shugaban wannan rana ya ce, "Idan maganar da kuka faɗa gaskiya ce, to babu shakka ajali ya sauka akan Ɗalha. Da an samu tabbaci ƙwaƙƙwara, a shirya mitin gobe kuma a gayyace shi. Zuwansa ko ƙauracewarsa wurin mitin ɗin shi zai tabbatar mana cewa Ɗalha na da sauran kwana ko kuma kwanansa ya ƙare. A shirya taro gobe da farkon dare." Yana gama ba da wannan umarni sai shugaban ya shige gida, sauran mutanen da ke wurin suka kama gabansu. A halin yanzu gari ya waye a gidan Alhaji Ɗalha, yanda ya ga rana haka ya ga dare. Ko rintsawa bai yi ba. Tunda ya shiga ɗaki jiya da la'asar ko falo bai leƙo ba. Duk lokacin da aka leƙa ɗakinsa sai a hango shi zaune a kan gado, ƙafafunsa na lilo ya yi tagumi, ko kuma a hango shi a kan dadduma ya jingina baya bango ya ɗora kai a kan gwiwa. Abin abin tausayi, musamman idan ba a tuno da ɓarnar da ya yi a baya ba. A wannan ranar Rabi da ‘yarta Binta yini suka yi suna sintiri tsakanin cikin gida da ɗakin Alhaji Ɗalha.
Suna neman ƙarin bayani akan sana'ar da yake son bari da kuma su waye masu yi masa barazanar kisa. Duk da tsananin nacin da suka nuna, Ɗalha bai samu ƙarfin halin bayyana musu gaskiya abin da yake ciki ba. Sai ya yunƙura kamar zai faɗa sai ya kasa. Abu ɗaya tilo da suka iya fahimta shine tabbacin da ya ba su na cewa wasu daga cikin abokansa na da hannu dumu-dumu a cikin magana. Duk abin nan da ake ciki Ɗalha bai samu waya daga ƙungiya ba, kuma bai samu daga wajen Musa ko ɗan Marka ba. Amma fa duk wayar da ya ji sai ya amsa bisa zaton daga ƙungiya take. Ana nan cikin wannan hali na fargaba, can sai ga waya. Yana amsawa sai ya ji muryar ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ne. Ɗalha ne shugaban ya tambaya? Sai Ɗalha ya toshe bakin wayar ya ce da Rabi da Binta su fita maza-maza za su ɗan zanta, sai ya ɗaga musu tsawa da harara. Haka suka fita suka bar shi shi kaɗai. Bayan sun fito sai ya amsa wayar. Ya ce ni ne. Sai shugaban ya ce ka yanke duk abin da kake yi ka hallara a wurin taro. Ka fita yamma da gari ka ci kilomita 30 za ka tarar da masu yi maka iso zuwa wurin taro. Sai Ɗalha ya yi doguwar ajiyar zuciya ya tattara ƙarfin halinsa wuri ɗaya sannan ya ce ba zan samu dama ba. Sai shugaban ya yi shiru na ɗan wani lokaci sannan ya ce ka manta da doka ta huɗu ne da mai gida ya baka? Ko kaɗan, in ji Ɗalha. Ka tuno da sakamakon saɓawa dokar? Ƙwarai da gaske. Sai shugaban ya ɗan yi shiru, shi ma Ɗalha sai ya yi shiru. Can sai shugaban ya ce ina baka shawara ka sake tunani, ka nutsu ka yi tunani mai zurfi akan wannan matakin da ka ɗauka. Muna jiran ka a wurin taro, sai ka zo. Wannan tattaunawar da ta gudana tsakanin shugaban ƙungiya da Ɗalha babu abin da ta daɗa masa illa ƙarin bijirewa da tunzura. Nan da nan ya muskile ya hana kowa shiga ɗakinsa, yana holo yana kurarin cewa duk wanda ya sassauta masa baya ƙaunar Allah. Abin dai kamar taɓin hankali. Haka al'amura suka kasance har dare ya tsala. Can kan a ankara kafin ƙiftawar ido sai waɗansu jib jib guda biyu cike da waɗansu irin mutane murtuka-murtuka baƙaƙe ƙirin ga jajayen idanuwa sun dira a ƙofar gidan Ɗalha. Waɗansu daga cikinsu suna sanye da hula bondila, waɗanda su kuma babu hula. Kawunansu sun sha aski ƙwal-ƙwal sai sheƙi suke yi duk lokacin da fitila ta haska waɗannan, su kuma duk da yake dare ne sun maƙalƙala baƙaƙen tabarau a fuskokinsu. Motocin na tsayawa sai waɗanda ke cikin ta farko suka fito a lokaci guda wata da tsayawar motar da buɗewar ƙofofinta da kuma fitowar mutane duk a lokaci ɗaya su uku. Fitowar su ke da wuya kafin ka ce kwabo sun tattara masu gadin gidan sun rufe. Da suka tabbatar babu sauran mai gadi a waje sai na ciki ɗayan motar suka fito cikin taƙama suka shiga cikin gidan. Basu zame a ko'ina ba sai turakar Ɗalha. Nan suka same shi zaune a ƙuryar gado ya jingina bayansa da bango kai bisa gwiwa. Suna shiga suka tsayar a tsakar ɗakin sai suka ƙura masa ido ba tare da sun ce da shi ƙala ba. Can sai ya ɗaga kai a hankali ya kalle su ɗaya bayan ɗaya sannan ya sake mayar da kai sa kan gwiwa. Daga ganin hakan sai babban waɗannan mutane ya ce Ɗalha, wurinka muka zo. Ɗalha ya sake ɗaga kansa a hankali ya ce na sai babban su ya ce mun zo ne domin mu tafi wurin mitin da kai, kowa ya hallara kai kaɗai ake jira. Sai Ɗalha ya dube shi a cikin ƙwayar ido ya ce ai na daina zuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba sai wannan mutumin ya zaro wata ƙaramar bindiga daga aljihu ya ɗauko wani dogon kwarkwaro daga ɗaya aljihun ya ɗora a bakin bindigar shi ya ɗaure shi tamau sannan ya ce wannan ƙwarƙwaron maganin amon bindiga ne. A cikin nutsuwa ba tare da rawar jiki ko juyayi ba kuma tare da tausayi ba sai ya auna bindigar a goshin Ɗalha ya ja kunamar da ta saki ba tare da wata ƙara ba face kamar amon fashewar ƙwai sai goshin Ɗalha yayi ja ɗau kamar kwalliyar masu ibadar Hindu. Take Ɗalha ya kwanta a gefensa na dama, take ya mutu ko shurawa bai yi ba. Da suka tabbatar babu Ɗalha sai suka fito cikin nutsuwa tamkar babu ta'annatin da suka yi a cikin gidan. Haka suka haɗu da abokan tafiyar su da ke waje suka shiga motoci suka lula cikin duhun dare. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen ƙayataccen wannan labari. Darasin da ke cikin wannan labarin Allah ya sa mu amfana da shi.